Ina yini?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Masu gida nake nema.
Oh, masu gidan ba sa nan, sun yi tafiya, an musu rasuwa.
Allah sarki.
Wallahi an musu rasuwa.
Dama wajen Abbas na zo.
Abbas? Eh, Abbas yana nan, sai dai masu gidan ba sa nan su.
Eh, dama wajen shi na zo, ba wajen masu gidan.
Wajen shi?
Wajen shi.
Da girman ki baiwa Allah. Mace gingime miya da ke kice kin zo gurin Abbas ƙato saurayi da shi a cikin gida? An ce masu gidan ba sa nan, da Hausa fa muke maganan nan, na ce miki ba sa nan, ke kuma kike so ki ce wai za ki je gurin Abbas. Ba sa nan, ki bari in suka dawo ki zo he ku haɗu da Abbas ɗin a falon Hajiya ko?
Eh to, bari in gan shi.
Haba, ɗan ka daɗe. Idan sai ka ce ba da Hausa muke maganan nan ba, mutane kamar ba kwa jin Hausa, an ce miki ba sa nan, ba sa nan, ki ta abun nan, ba kamar ba kwa jin Hausa.
Hello? Kana ina ne? Gani na zo gida, mai gadi ma ya hana ni in shiga. Yana ma nema ne.
Ya kamata ki san da cewa yau ita ce ranar da nake cika shekara 25 a duniya. Kuma na ware wannan ranar ne saboda ta zama ranar da zan yaye dukkan wani ɓacin rai da yake tattare da ni. Amma ina mamakin da nake ganin saɓanin haka a tattare da ke. Ban san me ke faruwa ba.
Na zata kai gwalalau ne da babu abin da zai raba ni da kai ko ya kawo min cikas a irin wannan rana. Ashe abin ba haka yake ba. Tun daga bakin gate na fara fuskantar wulakanci da ƙalubale irin na mai gadin gidan nan. Gaskiya na yi da na sanin zuwa gidan nan. Na fuskanci ƙalubale da wulakanci daga mai gadin gidan nan.
Me kike nufi? Kina nufin tsaya da kika yi bakin gate sa'in sa kika yi da mai gadi? Ai ban sani ba ai.
Wallahi ba zan sake.
To mana, to, to. Ka sani ana gina gida ne da ɗan da yake da uba a cikinsa, ba bare ya zo ya mora ba. Shishirewar ka da shinka farin yawa. Ya kamata ka bar farin ciki na ya sarara.
Lafiya, me ya faru?
Abin da ya faru ne ya kawo ni gurinka. Ina son ka san da cewa nan ba gidan ubanka ba ne ba. Saboda ka duk mutumin da ya zo nema na ka bar shi ya shiga. Ko barawo ne, balantana ya mace.
Ubana fa kace?
Uban naka na faɗa. Haifa ta yayi, balantana ka ce in sake wani? Ka ji abin da na gaya. Kinga, na je na jefe shi da baƙaƙen maganganu. Ina mai tabbatar miki da cewa ba zai ƙara miki haka ba.
Dakata. Baka gama aikinka ba, don baka ma yi komi ba. Ni na zata ma za ka ce min ka rufe shi da duka jikin shi ya gaya mashi.
Duka?
Duka mana.
Abokin Abba ne fa.
Na sani.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki da cewa zan iya yin komai domin in faranta miki rai. Sannan kuma wallahi dukkan wanda ya saba miki, na yi miki alƙawarin cewa sai na saba masa. Kin ji?
Oga ya dawo gida Najeriya.
Sai
ya gaya maka a can nake wai kai Algeria. Na shigo hip hop ta buɗe mun ƙofa. Na sani rap ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mishi ƙofa. Amina, na sani kina kaunana. Kan masoyayyar dan biri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting ni a soyayya gaskiya ne I hate waiting wai ihu nake mata a wayanta. Yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka barta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa gobe ke ne wulaƙanta ni baby yiwuwar haka ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gun mata kamar kwakumeti gani baki amma ban shiga cosmetics mai yi damuwa ku ne dan ina shafa wai mai Na bleaching ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so ganki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19. Ke ni ba Garba bane. Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa bane. 'Yan mata na Dija, Tiwa Savage Nigeria ho. Rihanna, Taylor Swift a America ho. I don't forget Gambia in Ghana ho. Priyanka, Bipasha in India ho. Tiana, Nicki Minaj in New York ho. Uchan, Uchan, Uchan in China ho. Rahama, Mufida a Sudan ho. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so ganki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so ganki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai. I have sense.
Guys, so gani, na riga na dawo da sababbi ma. Ke ba, ai ba na ji, ba na ji, sai kun ji su kawai, ba na ji, ba na ji.
Kai, wai a ce yanzu Abbas har ya kai girman da zai ɗauko mace ya kawo ta cikin gida da zumma fitina da ita?
Hajiya Amina, mai gadi ya gaya mun komai.
Ya sana Alhaji. Sana Alhaji.
A mai gadi, ga dukkan alamu akwai wata magana ko?
Gaskiya ne Alhaji. Amma Alhaji, dukkanin aikin da nake yi na cikin gidan nan, ina so a yi min ahuwa Alhaji, na haƙura da wannan aiki, zan je na je na samu na nemi wani aikin Alhaji.
Mai gadi, ka kwasan abin da kake faɗa?
Haka yake Alhaji.
Kai da bakinka kake cewa zaka bar aiki a cikin gidan nan? Bayan ka san cewa ni tun da nake ban taɓa ɓata maka ba, kuma Hajiya ba ta taɓa ɓata maka ba, kuma baka taɓa zuwa an yi maka wani abu wanda ka gaya min an yi maka ban ɗauki mataki a kansa ba. Sai haka kawai yanzu ka zo ka ce da ni zaka bar aiki.
Gaskiya ne Alhaji, baka taɓa ɓata mu ba. Haka Hajiya bata taɓa ɓata mu ba. Amma Alhaji, matsala ta ɗaya shine Abbas. Alhaji, wallahi kullun Abbas yana bani ciwon kan da yake damuna. Na har ya jefa min tunanina na in fita in nemi wani aikin a waje ya fiye min sauƙi. Domin Alhaji, shekaran jiya Abbas ya shigo da mata cikin gidan nan. Na masa magana akan yadda ka umarce ni. Amma abin da ya fito daga bakin Abbas sai zagi irin na cin mutunci, ƙarshe ce ba gidan ubana ba ne. Idan ban fita harkar shi ba zan haɗu da mummunan tashin hankalin da ban sani ba. Alhaji, wannan ya tsorata ni. Yasa na ga ya dace in ƙaurace tun kafin wani abu da zai zo ya same ni a matsayina na talaka.
Mata?
Ƙwarai ku Alhaji.
Mata a cikin gidana, ya je ya ebo matan banza daga waje izo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, inda aka san tarbiyya da kirki, ya kama 'yan iskan mata cikin gidana.
Tabbas haka yake kullum, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kaga ya isa. Har kuma ya ce duk lokacin da yake ce masa kar ya sake, sai ya dinga masa barazana zai doke shi. Har ma ce masa yi wai ai shi mai gadin ya tafi gidan ubansa, wai ai shi nan gidan ubansa ne.
Subhanallah.
To ta yanke ta gille ta zo ƙarshe. Saboda haka Abbas ya tattara inasa inasa ya tafi ije ya nemi wani uban, amma ba ni ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ya za ka kore shi? A ce ka kori ɗanka ƙwaya ɗaya ka kasa ba shi tarbiyya? To kuma ka kore shi ya tafi ka san me zai yi? Ko kuma a ƙarshe a ce ni ce ne sanadin ya bar gidansu saboda ba ni na haife shi ba?
To sai me idan na kora Abbas? Da a ce in zauna a cikin gidan nan ni ina ɗan tarbiyya wanda ya gaji tarbiyya ɗan manyan mutane. A ce ana aikata irin wannan iskancin da shashancin a cikin gidana irin na baɗala. To ai gara a ce Abbas ma mutuwa yi gabaki da aka huta ba ma an kore shi.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A kirawo shi, a yi masa barazana da korar, amma kar a kore shi, a yi masa faɗa. Abin da ya bai kyauta ba, Allah ya shirye shi. Amma ban goyi bayan asali a kore shi daga gidan nan ba gaskiya.
Haji Amina, har cikin zuciyarki na tabbata wannan magana da kike faɗa kina faɗa ne don ki sulhu tsakanina da ɗana. Amma ke da kanki kina ganin ya cancanci in kori Abbas ba cikin gidan.
Kawai a yi haƙuri Alhaji, a bar maganan nan don Allah. Ka yi haƙuri kawai. Babu yadda za a yi sai haƙuri. Allah ya shirye shi.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu
Ko yau ka faɗi ka mutu. A ran da ka faɗi ka mutu, a ranar wanda bai taɓa cin abinci ba zai ci.
ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda bai taɓa hawa mota ba, a ranar zai hauta. Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda ba shi da ko ani, ba shi da ko taro, a ranar zai samu abin da zai tsaya masa a rayuwarsa.
shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai da
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda yake da sha'awar zai saba wa Ubangiji ko kuma yake saba masa, sannan zai ci gaba da saɓon Ubangiji.
karɓar
Ashe kenan duniya za ta ci gaba ba sai lallai da kai a cikinta ba.
ƙara haƙuri
Mai gadi ya gaya min duk abin da kai.
ta gada.
Ka zo ka tara min maza da mata waɗanda ba su san bihin ba, ba su san Ubangiji ya aiko da saƙon manzanta ga Sayyidina Rasulullahi ba. An zo an mai da gidana gidan rawa, an raƙashe, an cashe a cikin gidana.
Abba, abokaina ne fa suka zo taya ni murnar zagayowar ranar haihuwa na, wato birthday party. Me ya gaya maka an yi? Ba fa wani abin da aka yi ba.
To ai wannan birthday party ɗinka da aka yi a cikin gidana shine matsalar. Gidana gidan sunna. A ce a zo gidana a raƙashe a cashe. To kada ka manta, Kamar inda aka taru a birthday ɗinka aka raƙashe aka cashe, akwai wata rana da za ta zo wacce ake kiranta ranar da za ka koma ga Allah. Haka za a taru kuma dukkanin abin da ka aikata a baya shi za a taru a wajen zaman makokinka a faɗa, kuma ka san baka isa ka ce wani ranar ba za ta zo kanka ba. Buɗe kunnen in gaya maka ka ji. Daga yanzu kada wani ko wata ka sake shigo min da wani ko wata cikin gidana ba tare da izini na ba, ko da kuwa ƙanwarka ce.
Wato ina gaya ma wata farar ganda na samu.
Allah.
Allah ina gaya ma, amma ba ina ganin fa zai yi wahala ta ba da kai bori ya hau da mu.
Wato ni ka san me yake damuna ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi wani abu ne yake tsaya mun a zuciya. Tun lokacin da nake yin lalata da mace har yanzu ban samu macen da na yi lalata da ita wacce ba ta taɓa sanin namiji ba, wato virgin. Wannan abun yana tsaya mun a zuciya.
Abokina baka da record. Ai wallahi baka da record ina gaya. Ai baka more iskanci ba.
To me kake nufi da wanda record?
Ai wato ka kwantar da hankalinka. Zan ɗora ka kan network. Wata rigar Fulani zan kai ka. Kana ji na? Wata rigar Fulani zan kai ka. Saboda ka san ni na yarda da Fulani ba da tama a kansu. Ba dai akwai data ba?
A kai ma ka san akwai data, excess data ma kuwa.
Wato kana ji? Ai wato su matan Fulani ko kuma ce ma 'yan matan Fulani gaskiya su ne na fiyar da su cewa za ka same su a yadda kake son su.
Allah.
A ai Fulani akwai alƙawari.
Shi yasa nake son ka saboda iskanci gaba ka bashi ba baya ba.
Ai to an dai muka tadda ku.
Burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sakatare, shigo mun.
Ranka daɗe. Barka da yamma.
Sakatare.
An wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Yawa ga takarda da aka aiko daga Abuja aka ce in baka.
Oh, Allah da iko yake. Takarda ce ta gayyata taro Abuja kuma gobe-gobe. Embassy na America shine yake neman wato manajoji na manya-manyan kamfanonuwa na ƙasar nan zai yi taro da su.
Gaskiya ne.
Zai yi taro da su ne domin a haɓaka tattalin arzikin ƙasa tare kuma da tallafin gajiyayyu. To duk da cewa dai kaga ɗan tsaikon tafiyar nan da na yi shi ne kuma abin yanzu. Gashi kuma an ce gobe ne za a yi.
Gaskiya ne.
So amma dai duk da haka wajibi na ne in je. Saboda me? Saboda aim da nake da shi akan in tallafi talaka.
Gaskiya ne.
In kuma taimaka a haɓaka tattalin arzikin ƙasata. Ko kowa bai je wajen nan ba, ni zan je, sakatare.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne. Kuma ranka daɗe, bayan kana jimamin rasuwar Mr. David ya zo, wannan kayan da ake kai masa ya ƙare. Shi yasa kuma saboda kana jimamin rasuwar shi yasa ban kira ka a waya ba. Nace in Allah ya kawo ka ofis sai in gaya maka.
Eh to ya yi kyau sosai. To a sakatare duk abin da zai yiwu ai za a yi shi, kuma daman abin da ake ba fasa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Eh, shikenan na sallame.
To Allah ya taimaka. To na gode ranka daɗe. A huta lafiya.
Masha Allah.
Wa alaikum salam.
Ba kai bacci ba?
Allah ya ban yi bacci ba, ina nan ina ta ɗan nazarce nazarce. Eh. Hajiya Amina, wata tafiya ce ta kama ni zan yi ta gobe goben nan. Amma ba da ɗaya zan yi kwana 2 kawai.
Tafiya kuma Alhaji? Shi tafiya ce haka cikin gaggawa.
Sakamakon jana'izar nan da muka je Jimeta, muka kwana 6, sai na zo na samu takardu jingim a ofis. Ciki kuma har da wata takarda wacce embassy na Amerika ya gayyace mu Abuja gobe goben nan, dangane da wani taro da za a yi akan abin da ya shafi kamfanoni masu zaman kansu, kuma ciki har da kamfani na. Kuma sannan shirin yana ɗauke da wani abu da nake da buƙata. Akwai shiri na a tallafa wa talaka. Kuma kin sani yadda.
A wannan kuma Alhaji ba sai ka faɗa ba, ni na sani. To ai gani na yi yawanci in za a yi tafiya akan sa lokaci isasshe a ce nan da lokaci kaza zan yi tafiya, yanzu kuma kawai sai na ji gobe gobe tafiya. Ikon Allah.
So yanzu abin da ɗan fi shige min kwanya shine wani jirgi ne ma zan hau a goben. Kin san na so tafiya ne haka nake duk sai in damu.
To Allah ya ba da sa'a, a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya tsare. Bari mu zo mu fara haɗa kaya kenan don na san ƙarshen ta sammako za ka yi. To me za a kawo maka yanzu?
A samu dai wani abu mai sanyi amma kuma ba ƙararrawa. Ba fau ba, ba sanyi ko ba.
Alhaji kana gudun mura kenan.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za.
To, Hajiya Amina gashi Allah ya tafiya ta. To dai ba abin da zan ce miki. Sai dai in yi miki guzuri na wannan tafiya tare da jan hankali da ƙarin nasiha akan irin abin da Abbas yake miki. Na tabbata Abbas baya kyauta miki ko kaɗan, abin da ya ga dama shi ke miki. Ya manta da cewa ke matata ce, matsayinki matsayin mahaifiyarsa ce. Amma abin da nake fata a gare ki, to Allah do annabi ki kara haƙuri akan haƙurin da kike yi a baya.
Ba komai Alhaji. Ai Abbas yaro ne ƙarami. Har yanzu ganinsa nake ƙaramin yaro a idona. Shekarunsa nawa? Kuma Abbas ɗana ne ai. Wallahi babu komai, kar ka damu.
Hajiya Amina, na gode, Allah saka miki alheri.
Amin ya Allah.
To da ai tunanin da na yi ko rasa zan yi.
Ah, ai ba a yi haka ba Alhaji.
To sai na tuna sai na ga cewa idan mutum ya ɓata ba kamata iya a sake kora shi ba. Kamata ya tsaya a bashi tarbiyya, a jawo hankalinsa kuma a ci gaba da addu'a har Allah Ubangiji ya sa ya shirya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sai mu yi addu'ar Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin saboda amin saboda amin.
Allah ya tsare. Ga akwatin.
Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani.
Wa? Ya mutu? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.